A wannan kamfani naka domin kai masu bayani. 'Yan jarida da sauran musulmi masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam suna sauraron ka su ji meye dalilin gayyatar 'yan jarida a wannan kamfani a yau.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sunana Alhaji Umar Ibrahim, wanda an kahi sani da Kadimu Shurafa. Na tara 'yan jarida don in taya musulmin duniya murna na zagayowar watan haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda a matsayina na masoyan Annabi kuma mai bi a cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mai tausayi da koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda dukkan wanda ya tausaya ma al'umma Annabi ne ya koya a ciki. Shine na ga ya kamata mu yi abunda ake cewa soyayya Annabi aikace. Ina so in saukar da farashi na shinkafa daga naira 4,200 zuwa naira 3,500 daga gobe 9 ga watan 9 har zuwa 23 ga watan 9, wanda kwana 12 nan gaba, don nuna murna da soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma ina son in jawo hankalin 'yan kasuwa 'yan uwana da su yi koyi irin wannan niya a cikin hidimar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan kuma ina jawo hankalin masu shirya maulidayya da su haɓakar da kyautarsu da hidimarsu a cikin abinci, la'akari da halin da al'ummar musulmi take ciki na matsananciyar rayuwa. Sannan ina taya kowa murna, musamman sharifai jinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda nake khadiminsu, wanda na Khadimu Shurafa. Kuma ina roƙon Allah da ya kawo mana zaman lafiya jihar Zamfara da Najeriya da duniyar musulunci gaba ɗaya, ya saukan mu, ya ɗauke mana tsanani, ya kawo mana sauƙi, ya yaye mana dukkan abin da ya tsanance mu, ya kawo mana sauƙi albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Hadimin Shurafa, Masu sauraron mu za su so su san shin wannan saukar da farashi bana ka fara yi ko kuma ka taɓa yi can baya?
Na'am. Eh, wannan shekara ta uku annan ina yi, amma dai ban taɓa gayyato 'yan jarida ba irin haka sai wannan shekara.
Haka nan ma za a so a san a kowace rana tiya nawa za a yi riƙa sayan ma kowane mutum, sannan kowane mutum za a ba ko akwai sai mutum ya kawo ɗan sharuɗa ko ka'idoji kafin a sayan mashi?
A dukkan wanda yake ƙarƙashin la ilaha illallahu ana sayan mai da wannan niya shinkafa, da duk wanda yake ma masoyan Annabi ne, mu muna sayan mai da ita, amma ana sayar ma mutum daga bakin tiya 1 ne zuwa tiya 40. Mutum ɗaya shi aka ba, kuma bai hana gobe ya dawo a bashi. Amma saukar da farashin ya kasance naira 3,500 irin tiyan mu ta jihar Zamfara, da irin mudun mu na Sokoto, da irin mudun mu na Kano. Amma irin mudun Kaduna da irin mudun da Abuja, irin mudun Kebbi State, su da yake mudun su bai kai namu ba, za ta kance naira 1,800 da naira 20.
To a ƙarshe za mu so mu ji wanda yake wajen jihar Zamfara idan yana son ya amfana da wannan a matsayin shi na masoyan Annabi, akwai wani tanadi da aka yi domin ganin cewa wanda ke wajen jiha ko a 'yan yanayi iya jihar Zamfara a wannan lokaci kafin daga baya a faɗaɗa?
A gaskiya Najeriya ne yanzu. Najeriya ne ko ina ana kaiwa, kowace wanda mun kai don Najeriya, duk inda mutum ya kaso kuma ana kai mashi. Sai dai ya zamanta transfer ɗin shi zai biya.
Akwai adadin shinkafa da zaka abin nan da ita ko har dai yawan na adadin kwanakin 12?
A ba adadi, duk yadda mutum kaso ana ba shi, bakin dai buhu guda aka bayawa, amma har tsawon kwana 12 za a ci gaba da wannan. Alhamdulillah.